Manzo Allah shine eagle, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Kun ji?
Shine ashajaratu.
Kun ji, ya ce wa annabi shine hankaka, algurabu. Barin sake dawo da shi, wataƙila mutane ba su ji ba da kyau. Dabbar da take fasika, annabi ya ce ko a harami aka ganta a kashe ta. Ɗan adam na farko da ya fara kisa a doron ƙasa ya rasa yadda zai yi da gawar, sai aka turo wannan fasikar dabbar ta nuna mai yadda zai rufe ɗan uwansa. To wannan dabbar ita ce aka ce manzon Allah shine ita. Amma da yake ba ku da tsoron Allah, ba munsifai ba ne ku, ban san ta yadda za a yi ba wani ya gamsar da ni a duk duniyan nan wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne. Dabbar da yake saboda fasikancinta, ashe kenan dabbobin da annabi ya lissafo daga ciki har da bera, annabi ya ce in an gan shi fasiki ne ko a harami a kashe shi. Yanzu shi kenan ana iya faɗa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A yan uwa, ruwa dai ya ƙare ma 'ya'yan kada, shi yasa zaka samu suna ta bindin-bindin. Kamar yadda kuka gani, kun gani yadda Wahabiyawa, yadda Allah ya tona asirinsu. Dr. Idris ga yadda aka kama shi saboda mummunan kalamai ga Sayyidina Rasulullahi. Shi ma Baffa Hotoro kun ga ya shiga hannu, wanda abin da zai ba ku mamaki ma, wanda suka yi silan kama shi zaka samu a cikin ɗariƙa ma 'yan ƙanana ƙananan yara ne, 'yan ƙanana ƙananan yara. Na farko akwai Sayyidi Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai Sayyidi Abdulhadi, wanda shi jika ne ga Shehu Ɗahiru Bauchi. Ba wai manya-manyan jigajigan shehunan ɗariƙa ko manya-manyan muƙaddamai na ɗariƙa ko manya-manyan jagororin ɗariƙa ba ne suka yi sanadiyyar kama wannan mara kunya Baffa Hotoro. Ƙananan yara matasa wallahi su ne suka tsaya a cikin lamarin. Kuma gashi kun ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ƙarshen mai rena ga sayyidina Rasulullahi, wanda yake ganin kamar ya fi ƙarfin hukuma ko ya fi ƙarfin doka, har faɗa yake yi shi zai iya ba da kuɗi ma a kai shi wurin 'yan sanda, saboda ya rena 'yan sanda, saboda ya rena hukuma. To ita hukuma da kake gani ba a rena ta komin ƙanƙantanta, in dai hukuma ce, in kai laifi kuma dole su ɗauki hukunci a kanka. To saboda haka wannan abu da ya faru na kama wa'innan maƙiya manzon Allah ya yi ma Wahabiyawa zafi. Da wannan suke ƙoƙarin su jawo abin da za su ƙulla ma sufaye, abin da zai zama musu tasgaro, abin da zai zama musu cin mutunci, abin da zai zama musu zubar da mutunci, har ma suna ƙoƙarin su dangana ma sufaye mummunan lafazi na cewa sun yi ɓatanci ga Sayyidina Rasulullah. Yanzu aikin da Wahabiya suke ta yi kenan, kuma wallahi kun makara, ba su da aiki. Sun yi ƙoƙari su ma Sayyidi Nasiru Ado Musa sharri, Allah bai yadda ba. Sun yi ƙoƙari su ma Sayyidi Abul Fatahi sharri, Allah bai yadda ba. To yanzu gashi kamar yadda kuka gani da idanunku, wanda Musa Asadus Sunnah yana ƙoƙari ya danganta ma Shehu Mansur Imam Kaduna mummunan magana ga jadabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda abin ya bani mamaki. Wallahi Musa Asadus Sunnah ka bani mamaki, yadda kake da awan sani, kake da awan ilimi, ashe baka yi karatun balaga ba, ashe baka san ulumul balaga ba. Malam Musa Asadus Sunnah, kana da awan kai malami ne, ashe baka san ainihin ulumul layani, ilmul arud wal qafiya ba, ashe baka san ilmul shi'r ba, ashe baka sani ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu dan ainihin Sheikh Mansur Kaduna, Sheikh Mansur Imam Kaduna ya ce sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaggafa ne. Yanzu da mun baka san tashbihul adna bil a'la ba ko tashbihul a'la bil adna, baka san wannan ka'idan ilimin balaga ba, amma ka bani kunya wallahi. A ka'idan ilimin balaga akwai tashbihul ad a'la bil adna, wanda abu ne mai girman gaske zaka iya siffanta shi da abubuwa da abu ɗan ƙarami, amma baya nuna cewa wannan tashbihin ƙanƙanci ne ga wannan abun mai girma, wanda in kai karatun ilimin balaga zaka san akwai wannan. Amma abin ya bani mamaki yanzu, dan Allah dan Annabi, yan uwa, a ƙa'ida na mawaƙan zamani ma ba a cikin waƙa kaji an ce ma wani ɗan toron giwa ko kuma a ce mai zaki. Kaga ɗan toron giwan nan, yanzu a kalle ka a ce maka giwa, ai an ce maka dabba, an zage ka. Amma a ka'ida na waƙa.
A ka'ida na balaga yabo ne a ce maka ɗan toron giwa ko kuma a ce maka zaki. Yanzu misali ba a ce ma sai da Abul Fatai zakin faila, to an mai da shi dabba ne. Yabo ne a ka'ida na ilimi na balaga, a ka'ida ilimi na balaga. Amma abin ya bani mamaki, wai Malam Musa Asadus Sunnah yana da awansali amma bai san ilimin balaga ba, amma ya ce wai Shehu Mansur wai ya zagi Annabi, wai ya ce wa manzon Allah gaggafa. To bari a baka karatu a kuma ainihin sanar da kai, tunda naga ka jahilci wannan ɓangaren, ya kamata a koma makaranta. Malam Musa, da gaske nake gaya maka wannan magana. Da Shehu Mansur ya ce manzon Allah sallallahu alaihi gaggafa ne, a cikin tsuntsaye babu wanda ya kai gaggafa sauri, ma'ana babu wanda aikin alkhairinsa yake saurin isa ga Allah kamar na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya riga kowa zuwa fadan Allah kamar Sayyidina Rasulullahi. Gaggafa yana da sauri, to Sayyidina Rasulullahi shi yafi kowa saurin aikata aikin alkhairi, ma'ana ayyukan manzon Allah. Ma'ana shi Sayyidina Rasulullahi a wurin aikin alkhairi kaman gaggafa ne. Kaman menene? Kaman gaggafa. An gane ko? In an ce gaggafa shine wani irin tsuntsu. Shine zaka ji Shehu Nazifi yana faɗa a cikin Yaƙutatul Farida, yana cewa hatta sahabbai aikinsu ya riga namu, sun fi mu sauri a cikin aikin alkhairi. Zaka ji yana cewa fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykuna ka dailal qadati ma'a dabibi numailati. Aikin mu almajiran manzan Allah, sabon manzan Allah, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa a'maluna ma'ahum, aikin mu a ce za a hada shi da aikin sabon manzan Allah, kama qala shaykuna, ba a hada aikin mu da aikin sabon manzan Allah. Kamar yadda Shehu mu Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce kaɗairil kaɗati, yadda ka san tashin gaggafa ne, ma'adabibi numailati, da kuma tafiyar tururuwa. Mu aikinmu kamar tafiyar tururuwa ne, aikin sabon manzan Allah kuma kaman gudun tsuntsun gaggafa. Tsuntsun gaggafa ko skyjet, akwai wani jirgin sama da ake kira skyjet, shi aka kwaikwaya aka yi, tsuntsun gaggafa aka kwaikwaya aka yi saboda gudun wannan jirgi. To wannan shi ne tashbihul a'la bil adana, ka siffanta abu mafi girma da abu ɗan ƙarami. A ƙa'idan ilimin balaga wannan ba zaki bane, amma ya tabbatar da cewa Malam Musa Sirri Sunna ka jahilci ilimin balaga, ya kamata a koma makaranta. Sannan in ka duba Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin diwani wurin balaga ya yi amfani da wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan iza farraqal ash'ara yabdu wa yalma'u. Yace wajidu rasulillah, kaga wuyan manzon Allah, yushbihu dumyatan, a wurin simil simil yana kama da wuyan yan bebin roban nan da babu nannaɗewa a wuyanta. To wannan balaga ne cikin yabo a cikin ƙa'idar ilimin balaga. Yanzu sai a ce oh, ai shi kenan Shehu Ibrahim ya zagi Annabi, ya ce wuyan manzon Allah tana kama da wuyan tsana, tana kama da wuyan yan bebi. Wannan malamai ne suke iya ganewa, amma jahili bai ganewa. Ilimin balaga ne ake kiran shi tashbihul a'la bil adana, ka siffanta abu mafi girma da abu mafi ƙasƙanci, kuma wannan jaiz ne a ka'idan ilimi. Amma abin da ake nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babba ne. An gane ko? Wajidu rasulullah yushbihu da iza farraqa al ash'ara, idan Annabi ya taja kansa, yabdu, za ga yana bayyana, wa yalma'u, yana ado, yana ƙyalli, yana ƙyalli, yana ƙyalli. To da ya ce da Shehu Mansur Imam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ainihin hankaka, ma'ana aikin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wurin fidira da wurin fahimta da wurin asali. Duk da ka kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci tsuntsun ainihin hankaka, amma a cikin Alkur'ani babu wani tsuntsu banda alhuda-huda wanda Qur'ani ya bada labarin hikimarsa kamar hankaka, domin hankaka shine ya koya mana ma yadda ake birna mamaci, shine ya koya mana ma yadda ake birna menene, ake birna mamaci. Sannan Shehu Mansur Imam yana nufin manzo Allah sallam a wurin baiwa kaman hankaka. Hankaka yana da baiwa. Daga cikin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma hankaka, hankaka duk irin kwan da ya ɗauka ya kwanta a kai zai kinkishe ya zama ɗansa. To sai na Rasulullah, duk irin gurɓatan mutum, idan ka zo wajen sai na Rasulullah, Annabi sai ya mai da kai na kirki, sai ka zama nashi. To shi ne fa abin da Maulana Shehu Mansur yake nufi. Amma saboda tsabagen rashin sanin ka'ida na ilimi, ka ji yadda ainihin Musa Asadus Sunnah yake cewa wai Shehu Mansur ya zagi manzon Allah, wai babu wanda zai gamsar da shi. Kuma wallahi ban sani ba, jahilci ne, bai karanta ilimin balaga bane, ko kuma a'a, ta'assubanci ne, ya zata waɗanda suke sauraron shi dukkan su jahilai ne, babu malamai a ciki, wallahu a'lam. To amma dai ya kamata gaskiya ya ku masu sauraro ku sani, wallahi mu in ɗariƙu, wallahi lagawu da lahau ba ma tura shi janibin manzon Allah, ballantana mu faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan magana. Mu ne fa wanda muke shirya maulidi don murna da haihuwar sai na Rasulullahi. Mu ne fa wanda muke haifan 'ya'ya mu sa musu sunan Annabi da sunan iyalan gidan Annabi da sunan ainihin sahabban manzala sallallahu alaihi wa sallama. Ta yaya za a samu suka ga ainihin janibin sai na Rasulullahi? Tunda kuke kun taɓa ganin wani sufi ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ya dangata mummunan magana ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Kun taɓa gani? Ko shi wanda suke ƙoƙarin dangantawa wai shi Abul Inyas a ainihin Kano wanda ya faɗa wa Annabi, ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ɗan haƙiƙa ne. Ɗariƙa daban, haƙiƙa daban. Akwai haƙiƙa wacce take tare da ɗariƙa da shari'a, akwai haƙiƙa wacce take tare da shaiɗan. To irin wanda zai iya faɗan mummunan magana akan Sayyidina Rasulullah, to ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba kuma ɗan haƙiƙa na haƙiƙa ba ne, a'a, ɗan haƙiƙa shaiɗan ne. Akwai haƙiƙan shari'a, sannan akwai haƙiƙatu shaiɗan, akwai haƙiƙatu shaiɗan. To wanda zai iya faɗa ma Sayyidina Rasulullah wannan magana, wallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne, domin ɗan ɗariƙa an reni mu ne akan girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka lallai lallai yan uwa, wannan abin da Musa Asadus Sunnah yake faɗa wallahi borin kunya ne. Sun shiga cikin wani yanayi, suna ganin Dr. Idris ba za a iya taɓa shi ba, Baffa Hotoro ba za a iya taɓa su ba, kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Sun yi laifi, kuma gwamnati, mu Tijjanawa ba mu ɗauki doka a hannunmu ba, mun je mun isar da saƙo zuwa gwamnati, kuma ta bincika ta ga laifi ne, kuma tana nan ita ta san irin hukuncin da za ta yi musu. To shine suke nema su ɗaura ma sauran wanda ba su ji ba, ba su gani ba laifi. Wallahi al'azim, wannan magana da Musa Asadus Sunnah ya fito yana sanyawa, kuma ƴan uwa ku shaida, kun san cewa Shehu Mansur ba zai faɗi mummunan magana suka sai na Rasulullahi ba. Yana magana ne akan ƙa'ida na kamanceceniya wanda ilimi kuma ya yarda da shi. Wassalamu alaikum warahmatullah.